Masu sauraro, za dai mu so da ku gyara zama tsab domin jin irin yadda gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar a karo na biyu dai ta sake sanya dokar haramcin fitar da dabbobi zuwa ƙasashen ƙetare, musamman ma dai ƙasar ta Najeriya da kuma wasu ƙasashen ƙetare, inda za ku ji yadda 'yan Najeriya suka fara kokawa da kuma wasu mazauna ƙasar ta Nijar akan cewa tabbas hana fitar da dabbobin zuwa ƙasashen ƙetare hakan zai rage musu kuɗaɗen shiga. Sannan 'yan Najeriya su kuma sun bayyana akan cewa hana shigo musu da dabbobi daga Nijar hakan ba ƙaramin cutar da su zai yi ba, saboda sun riga da sun saba siyan dabbobi daga ƙasar ta Nijar, domin yawancin dabbobin da ake kaiwa cikin ƙasar ta Najeriya daga ƙasar ta Nijar ake shigowa da su. Isa dai masu sauraro, za dai mu so da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Sannan kuma masu sauraro, za dai mu so da mu ji irin naku ra'ayoyin akan wannan doka a karo na biyu da gwamnatin ƙasar ta Nijar ta ƙara sanyawa a daidai lokacin da ake yunkurin gabatar da ƙaramin sallah a ƙasashen duniya na musulmai baki ɗaya. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsandama gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Gwamnatin ƙasar Jamhuriyar Nijar ta sake haramta fitar da dabbobi daga ƙasar don rage tsadar su a cikin ƙasa. Gwamnatin Jamhuriyar Nijar ɗin dai ta fitar da sanarwar hana fitar da dabbobi zuwa ƙasashen waje ne da nufin rage tsadar su a cikin gida, ba wai da nufin ko gaba take da ƙasashen waje ba. A'a, babban burin gwamnatin ƙasar ta Nijar shine ta ga ya zai a ga dabbobi sun wadata cikin gida, 'yan gida sun saya a cikin rahusa, sannan kuma su rage tsada yadda kowa zai samu abin da zai kai baki a daidai lokacin da ake shagulgulan bikin ƙaramar sallah. Wannan mataki dai shine irinsa na biyu da aka ɗauka a 'yan shekarun nan, kuma tuni 'yan kasuwa da masu tarka suka fara kokawa saboda fargabar rasa kuɗaɗen shiga masu yawa, kamar da wasu da dama suke ci gaba da bayyana irin nasu ra'ayoyin akan cewa tabbas hana zirga-zirga da kuma hana fitar da dabbobi daga cikin ƙasar Nijar hakan ba ƙaramin illata su zai yi ba, duba da yadda sun saba fitar da dabbobi zuwa ƙasashen ƙetare domin sun ɗan fi samun tsoka da kuma riba. Gwamnatin Jamhuriyar Nijar ɗin da ta sanar da hana fitar da dabbobi ne zuwa ƙasashen ƙetare a wani yunƙuri na samar da wadatuwar dabbobin a cikin gida. Wannan mataki dai shine irinsa na biyu da aka ɗauka a 'yan shekarun nan cikin wannan ƙasa. Ɗumbin jama'a da ke harkokin kiwon dabbobi don sayarwa, inda wasu ke ganin cewa fa tabbas wannan doka da gwamnatin Nijar ɗin ta yi, tunda ba doka ba ne na dindindin, doka ne kawai na ɗan ƙanƙanin lokaci. Domin idan ba ku manta ba, ko a wancan shekaran da ya gabata, a daidai lokacin da ake yunƙurin gudanar da bikin babban sallah, sai da gwamnatin Nijar ɗin ta sanya haramcin fitar da dabbobi daga cikin ƙasar nata zuwa kaiwa ƙasashen ƙetare saboda wadatuwarsu a cikin gida da kuma rage musu farashi a cikin gida. To sai dai tuni wannan mataki ya gamu da suka daga 'yan kasuwa da masu tarkar dabbobi domin sayarwa, bayan da suka bayyana cewa kai tsaye matakin zai iya haifar musu da asara mai yawa, musamman a lokacin sallar layya. Domin matuƙar idan aka ce wannan doka za ta ɗore ne da wannan ƙaramin sallar, sannan kuma har babban sallah ma, to fa tabbas hakan ba ƙaramin cikas zai jawo musu ba. Inda 'yan Nijar da dama ne ke ci gaba da bayyana irin nasu ra'ayoyin akan wannan haramcin fitar da dabbobi zuwa ƙasashen ƙetare. Sai dai tuni 'yan Najeriya su ma dai suka fara ƙorafe-ƙorafen su akan haramcin fitar da dabbobi da gwamnatin Nijar ɗin ta sanya dokar hana fitarwa zuwa ƙasashen ƙetare, musamman ma ƙasar ta Najeriya. Domin ƙasar Najeriya ta kasance tana ɗaya daga cikin manyan ƙasashe da ƙasar ta Nijar ke hulɗar sayar da dabbobi da su, domin yawancin dabbobin da ake kaiwa ƙasar tana yawancin dabbobin da ake amfani da su a Najeriya, yawancin su za mu iya cewa kai tsaye daga can ƙasar ta Nijar ake shigo da su, musamman ma dai ta bodojin irin su Mai Gatari da dai sauran wasu bodoji. Domin Nijar ɗin da Najeriya akwai tsohuwar kyakkyawar alaƙa na kasuwanci da kuma na 'yan wantaka game da na auratayya a tsakaninsu, inda 'yan Najeriya da dama ke ƙoƙarin ganin cewa gwamnatin Nijar ɗin ta sahalewa 'yan Nijar ɗin ko da iya Najeriya ne dai su ringa shigar musu da dabbobi, domin hakan ba ƙaramin kawo musu cikas da kuma koma baya a harkar dabbobi zai yi ba. Sai dai wasu na ganin cewa fa tabbas hana haramcin fitar da dabbobi da gwamnatin Nijar ɗin ta sanya, wasu na ganin cewa za a iya samun ƙaruwar farashin dabbobi a cikin ƙasar ta Najeriya, duba da irin yadda ba za ce Najeriya kai tsaye ta dogara da Nijar ba ne, amma tabbas Nijar tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suka fi kaiwa ƙasar ta Najeriya dabbobi, inda su ma dai a nasu ɓangaren 'yan ƙasar ta Nijar, musamman ma dai masu sana'ar dabbobi, sun bayyana rashin jin daɗin su, inda kuma suka nuna goyon bayan su akan cewa tabbas wannan mataki da shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani ya ɗauka.
Wannan mataki daidai ne, domin duk wanda yake gudanar da duk wanda yake buƙatar kishin ƙasa, tabbas zai yi kishin al'ummarsa, domin ba zai so ya ga ana walar da su ba, musamman ma kan abin da za su kai baka, za su ɗan sossoya su samu na kaiwa baka. Sai dai su kuma waɗanda suke harkar dabbobin suna ganin cewa kamar an ɗan toye musu haƙi, domin sun riga da sun sa a ransu cewa za su fitar da dabbobi a daidai wannan ƙaramin sallar domin a sayar su ɗan samu kuɗaɗen da za su ƙara sai wasu dabbobin su ƙara gudanar da ayyukansu. Inda wasu na ganin cewa kamar wannan doka da gwamnatin Nijar ta sanya, suna ganin cewa kamar tabbas akwai takura a cikin al'amarin. Ta ma masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, wala daga kowane ƙasa kuke, shin masu sauraro, kuna goyon bayan haramcin fitar da dabbobi zuwa ƙasashen ƙetare da gwamnatin Nijar ɗin ta yi? Duk da wai dokan fa ba fa an ce na har abadan abadi na ba ne, a'a, dokan na ɗan wasu lokuta ne. Kamar yadda in ba ku manta ba, a baya a lokacin babban sallah gwamnatin Nijar ta sanya doka makamancin wannan, inda ta bayyana haramcin fitar da dabbobi zuwa ƙasashen ƙetare, akan cewa tana buƙatar ganin dabbobi sun wadatu a cikin gida, sannan kuma dabbobi su yi ara a cikin gida, yadda kowane ɗan ƙasa da mai kuɗi da mai ƙaramin ƙarfi kowa zai samu ya saya, kuma kazalika su samu abin da za su iya kaiwa baka. Amma masu sauraro, kusan shi ɗan adam ba iya masa duk abin da za a shigo da shi, wala mai kyau ko mara kyau, dole sai ka samu waɗanda za su goya baya, sannan kuma kazalika dole sai ka samu waɗanda za su kushe, kamar yadda aka ɗan samu waɗanda suke kushe wannan doka da gwamnatin Nijar ɗin ta sake sanyawa a daidai lokacin da ake yunkurin gudanar da bikin ƙaramar sallah a ɗaukacin ƙasashen musulman duniya baki ɗaya, inda kuma wasu ke nuna cewa tabbas Abdurrahman Tchiani ya nuna bajinta, kamata ya ma a jinjina masa, domin iya wanda abin da Abdurrahman Tchiani da kuma gwamnatin CNSP, hakan na ƙara nuna wa duniya akan cewa irin yadda Abdurrahman Tchiani da gwamnatin CNSP suke ƙaunar al'ummar ƙasar ta Nijar ne. Domin da ce shugaba baya kishin ƙasar su, ta yaya zai yi ma har ya damu akan irin yadda ake sayar da farashin kayayyakin kayan abubuwa a cikin ƙasar tasa? Amma saboda shugaba na kishin al'umma, sai sa dole za su samu shugaba da nuna tausayi da kuma jin kai ga ɗaukacin al'ummarsa, inda da dama ke ci gaba da jinjina ga Abdurrahman Tchiani, sai dai kuma 'yan kalilan ne dai suke suka. Bari kuma mu koma can ƙasar ta Senegal, inda tuni da gwamnatin ƙasar Senegal ta nuna kwata-kwata ba ta goyon bayan masu auren jinsi, inda dai tuni dai majalisar dokokin Senegal ta samar da dokar ɗaurin shekaru 10 ga duk waɗanda aka kama sun yi auren jinsi ko kuma suna yunƙurin yi. Majalisar dokokin Senegal ta amince da dokar hukuncin ɗaurin shekaru 10 a gidan yari ga duk wanda aka samu ya aikata laifin auren jinsi a cikin ƙasar ta Senegal ɗin. Irin yadda gwamnatin ƙasar ta nuna kan cewa ta yaya za a ce cewa mutane su ringa gudanar da auren jinsi a tsakaninsu. Dokar, wacce a yanzu take jiran sa hannun shugaba Basiru Diomaye Faye, ta samu gagarumin rinjayen 'yan majalisar ƙasar, sannan kuma ta ƙunshi tsatsauran hukunci kan duk wanda aka samu da hannu wajen yaɗa manufar auren jinsi ko kuma ɗaukar nauyinsu a cikin ƙasar ta Senegal baki ɗaya. An dai kwashe sa'o'i da dama ana tafka muhawara kan dokar kafin 'yan majalisar ƙasar mutum 135 su kaɗa ƙuri'ar amincewa da ita, kuma ba a samu koda mutum ɗaya da ya ƙi amincewa da dokar a zauren majalisa ba. Sabuwar dokar dai ta ƙara tsaurara hukuncin laifin a Senegal zuwa shekaru 10, wacce hukuncin ɗaurin shekaru 5 ne ta tanada ga duk wanda aka samu da aikata laifin a baya, inda kuma a yanzu dai suka mai da dokar ta koma tsawon shekaru 10, saboda gani suke fa kwata-kwata ba wani dalili da kuma amfani a cewa mutane su dinga yunƙurin auren jinsi a cikin ƙasar ta Senegal. Hakanan ta tanadi ɗaurin shekaru 7 ga duk wanda aka samu yana yaɗa manufar gudanar da auren jinsin. Baya ga hukuncin ɗaurin, hakanan akwai tara ta sefa miliyan 2 zuwa miliyan 10, kwatankwacin dala 3,500 zuwa dala 17,600, saɓanin sefa 100,000 zuwa miliyan 1.5 da aka amsa. A watan da ya gabata, kafafen yaɗa labaran ƙasar sun ba da rahoton cewa 'yan sanda sun kama mutane da dama da ake zargi da alaƙa da auren jinsi a cikin ƙasar. Yawancin waɗanda ake kamawa dai ana yin hakan ne bisa zargi ko kuma bincike a wayoyinsu, sai da ƙarƙashin sabuwar dokar, duk wanda ya zargi wani da gudanar da neman jinsi ba tare da ya gabatar da gamsasshen hujja ba, akwai hukunci mai tsauri a kansa. Kamar da gwamnatin Senegal ɗin ta bayyana kan cewa ya zama mata dole ta ci gaba da kula da al'amuran cikin ƙasar ta, ba ta taɓa zura ido a ci gaba da gudanar da auren jinsi a cikin ƙasar ba. Shin masu sauraro, kuna goyon bayan dokar da gwamnatin Senegal ɗin ta sanya na hana gudanar da auren jinsi a cikin ƙasar, ko kuma a'a, kuna ganin cewa kamar an take haƙƙin al'umma a cikin ƙasar? Za mu so da mu ji irin naku ra'ayoyin a sashen.